Don shi a daidai shi faɗa mata a wadda za ta yi ta san ƙauli da ba'adi.
Jama'a, barkamu da saduwa da ku a cikin shiri na musamman. Shirin da kan zo muku a tashar Amhar TV da ke shafin yanar gizo na YouTube channel da kuma Facebook. Nuhu Abubakar Dambuwa nake farin cikin kasancewa da ku. Shirin da ya duba akan sha'anin shagulgullan bikin auren sarkin yamma masun tsefe da ke karamar hukumar mulkin Dange Shuni a jihar Sokoto, Alhaji Abubakar Alhaji Abu Mai Katako. Ciyaman Alhaji Abu Mai Katako, wanda ya bayyana ra'ayinsa dangane ga sha'anin auren ɗansa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yau gaskiya rana ce wadda ina cikin farin ciki ƙwarai da gaske, saboda Allah ya gwada min yaro ɗana Abubakar, Allah ya gwada min yau ranar ɗaurin auren shi, kuma rana ce ta farin ciki gare ni don yawancin raina da Allah ya gwada min wagga rana, kuma ga jama'a na Allah ya kaddare su zo sun hallara wurin wannan ɗaurin aure, kuma na ji daɗi ƙwarai da gaske. Wanda Allah ya kawo su lafiya, Allah ya maishe su gidajen su lafiya, kuma Ubangiji Allah ya ba su zuri'a mai albarka, shi sa kuma muna ganin kuma a haihuwarsu, kuma insha Allahu za mu ci gaba da addu'a, saboda yara sai an yi addu'a insha Allah, kuma za mu ci gaba da musu addu'a. Saboda hakan ga ina godiya ƙwarai da gaske da irin wannan karamci da an kai insha Allah. Abinda nake so ga ma'aurata, saƙon da gare ni, su zauna lafiya kuma su zama masu son addini. Koyo shi Allah azama shi tahi shi samu ilimi, shi taho shi faɗa mata. Koyo shi Allah ya kaddare shi da shi to shi samu addini, shi to shi faɗa mata. Kuma wannan ya dace, don shi a daidai shi faɗa mata a wadda za ta yi ta san ƙauli da ba'adi. Saboda hakan ga ina godiya kuma da wannan. To gaskiya ina godiya gare su ƙwarai da gaske, kuma ina ƙoƙari ga cewa duk abin da za a yi a sa hankuri gaba, a sa hankuri gaba, saboda hankuri shi wani abu, duk wanda ya hankuri insha Allah zai ji daɗi. Saboda hakan ga ina taya su murna kuma da Allah guda mana ga rana da mu da su duka ta ɗaura aure Abubakar. To lalle ina godiya ga kuma da Allah gwada min wannan ranan na tura shi makaranta, Allah ya kaddari ya tsaya ya yi karatu, kuma na ji daɗi da wannan karatun da na tura shi ya yi, kuma yau gashi Allah ya gwada mishi shi ma ɗin kai ne ga aure kuma ga kuma sauka. Kaga wannan abin farin ciki ne, saboda duk wanda Allah ya gwada mishi ya sauke Alkur'ani, to abu ne wanda an na ƙwarai, kuma abu ne wanda an na tasiri ga musulunci. Lalle alhamdulillah na ji daɗi da wannan magana da kai min, saboda tuni na kai min na in ƙoƙari in ƙara mishi magana, kuma insha Allah zai yi ƙoƙari duk abin da ka buƙata ga gehen ilimi, insha Allah a shirye nake ga in sa shi domin ga ya ƙara samun ilimi, da shi da duk wanda ka buƙata kanne ne, insha Allah haka nake buƙata. Godiya ga Allah da Allah ya gwada mana wagga rana, ni cikin farin ciki nake ƙwarai da gaske, saboda ga abokan arziki nan suna ta tahowa suna taya ni murna. Yanzu haka ga mun tare da ciyaman ɗin yan katako na jihar Sokoto, gashi nan ya taho yanzu yanzu, ga gashi Allah ya kawo shi ya tsaya. Kaga wannan abin farin ciki ne, saboda an gayyaci mutane kuma Allah ya kaddare mutane sun taho. Ciyaman ɗin yan katako, ina godiya da Allah ya kaddare ka saurari kiran mu, Allah ya kaddare ka taho nan wurin ɗaura auren ɗanka, kuma na ji daɗi da wannan. Ubangiji Allah shi maishe shi gidan lafiya, da shi da duk wanda taho nan lafiya, Allah ka maishe su gidajen su lafiya. Ubangiji Allah ka biya mana bukatocin mu na alhairi, Allah ka sa mu cikin aljanna firdausi tare don Safa da Marwa.
Su ma dai aminan mahaifin angon sun ƙara bayyana ra'ayinsu akan auren da aka riga aka ɗaura.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Babu shakka ya zama wajibi gare mu mu Allah godiya bisa ga wannan dama da Allah ya ba mu ta muna lafiya, kuma Allah ya sa aka gayyace mu ɗaurin aure. Wannan ɗaurin aure ba gayyata ma kai mu gayyata, saboda ɗaurin aure namu na muna da fatan Allah ya sa mu wannan aure albarka. Kuma Alhaji Abubakar zuwa lalura ta wajibi na, domin mutum ne wanda ya zama haziki, shi da kai nake gayyata al'umma wurin lalura al'umma, haka ya zama wajibi shi ma in tashi ta tashi to jama'a da kansu zo su gayyaci jama'a. Saboda haka muna godiya da wannan karamci da al'umma suka nuna muna, kuma babu shakka wannan ɗaurin aure ya zama cikin masu tarihi a wannan ƙasa ta mu ta Tsaye mai albarka. Muna fata Allah ya sa mu wannan auren albarka. Dama dai wannan yaron nashi yana da gurgurun tarbiyya, ba a cewa abu ya wuce hankali, amma tarbiyyar yaron ta kai tarbiyya. Saboda haka muna mai fatan alheri, Allah ka sanya mai wannan auren albarka. Muna ma kowa fatan alheri, kuma muna fatan dukkanin dama dai mu yan katako haka ne ɗabi'a mu take gaskiya.
Duk lokacin da uzuri ya same ka na jin daɗi ko na a sha, to ya zama na kowa. Saboda haka ina tabbatar ma da cewa lokaci ne ma ya dawo da garkan in banda irin waɗanga lokutan da ya zama lalurori sun yawa, to babu shakka da ba za ka samu wurin tsayi ba wannan wurin. Saboda haka muna fatan alheri, Allah ya sa albarka. Ina fatan Allah ya sanya mana albarka, Allah ka sa shi cikin masu albarka, ya bada zuri'a ɗaya ba, Allah ka sa hanya kan nasara. Kuma ƙoƙarin da mahaifi yayi, shi ma wannan yaron Allah ka sa shi tawali'u da nashi iyali, ya sa masa albarka.
Sauran waɗanda suka tofa albarkacin bakin su kuma suka halarci ɗaurin auren sun haɗa da shugaban ƙungiyar 'yan katako da ke jihar Sokoto da kuma Alhaji Umaru Kwannawa mai katako, haɗi da Mu'azu Malam Aliyu Tsefe, tare da Mustapha Wali Dambuwa da dai sauransu.
Sunana Alhaji Umaru Kwanna mai katako. To, saƙon da nake da shi, ina fata Allah Subhanahu wata'ala yadda ya gwada mana wannan daura aure na ɗanmu, na ɗan abokinmu, ina roƙon Allah shi ba su zaman lafiya, ya shirya suwa, kuma ya sanya albarka ciki, ya sanya huta a ciki. Ina ba mai ba ango shawara game da ya sani yanzu Allah ya ɗora mishi wani nauyi wanda yake dauri bai tare da shi. Ya yi ƙoƙari Allah shi ba shi ikon sauke wannan nauyin da tsakani da shi da iyalinsa, tarbiyyar suwa da ciyarsuwa da shayarsuwa kamar yadda addinin Musulunci ya tanada, kamar yadda aka ɗauko mishi nauyi wajen ɗaura wannan auren. Ya yi ƙoƙari da kula da wannan haƙoƙi, kuma Ubangiji Allah ka taimake shi, shi ba shi ikon aiwatar da haka ɗin. Wannan ba su yi kuma ina fata Allah Subhanahu wata'ala shi hore musu kuma su tanada, don ko waɗanga tanadi na kai su ga haka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ahmad Bello Mai Wurno, abokin Alhaji Abu, nema babban sahibin Alhaji Abu Tsaye mai katako, chairman. Alhakika na farin cikin sakuwa nan da Allah ya bani iko, ni zo nan ne ganin ɗaurin auren yaron ga lahiya, an kare shi kuma lahiya. Saboda haka muna fatan Ubangiji Allah wani mun kai hankuri da uwayensu, su ma muna fata za su yi hankuri da matansu haka, insha Allah haka muka fatan. Sannan kuma muna roƙon su su jiya su kiji, su gani su ki gani. Duk al'amari ya taho ko da na wata matsala ta na bacin rai da gobe sai Allah, to kai miji ko da haka da ta huce ya huce sai a dare. Haka muka so mu su zama tsintsiya madaurin ki ɗaya. Muna roƙon Allah ya sa zama haka ba tare da wata wahala ba.
Sunana Ma'azu Mala Aliyu Tsefe. To, farin ciki, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ina godiya ga Allah da ya ba mu dama ko kuma ya yi mana arzikin ganin wannan ranar da auren wannan ɗan namu. Gaskiya na yi farin ciki wanda bai da misali, saboda ganin an yi lalurar lafiya, an ƙare lafiya. To, saƙona ga ma'aurata bai yi haƙuri ba ai. Su kasance, ina kira ga ma'aurata su kasance masu haƙuri, musamman shi ango ya zama mai haƙuri, amarya kuma ta kasance mai biyayya. Idan ya kasance mai haƙuri, ta kasance mai biyayya, to babu ko shakka za a samu zuri'a mai albarka. Bangaren waɗanda ba su yi aure ba, su kuma ina yi musu addu'a, Allah ka ba su ikon da suka yi, saboda abubuwa sun caccanza daga yadda an kasan su. Farashin kayayyaki ya hauhawa, wanda yake dukkanin waɗannan kayayyakin kaga suna da relation da kayayyakin aure. To don haka ina roƙon Allah dai shi sassata mana waɗannan al'amuran, su kuma su buɗe musu hanyoyin da suka yi kamar yadda sauran 'yan uwan suka yi. Kashedin su su kuma waɗannan wallahi ƙalubale gare su, saboda yanzu an wuce wannan lokacin. Yanzu magana mace ta azama namiji ɗawainiyoyi waɗanda a gehe bai kamata ba, saboda me? Yanzu kowa dai abin da ahwata ta ya waye gari yana da abin da zai ci. To idan ke mace ki samu abin da kika ci, to babu sauran wata buƙata gare ki wadda ta hi ya sanashe ki addini. Abin da zan iya cewa a nan, Allah shi ba su haƙuri da junansu, shi gwada muna kuma waɗanda ba su yi ba, Allah ka buɗa musu hanyar da su.
Da yake bayani, Sarkin Yamman Masun Tsefe wanda aka ɗaura mu auren da shi da aminansa dukkaninsu sun bayyana cewar.
To alhamdulillah, na gode ma Allah da ya gwada mana ga rana. Ubangiji Allah shi ba mu zaman lahiya, shi wuri mai abin da ci ta, shi ba mu zaman lahiya. Allah wa gora ga rana ta, Allah ka kare mu daga shirin da cikin ta, ka hada mu da alkhairan da cikin ta. Ina mika sakona ga gimbiya ta, amarya ta, uwar gidana, uwar yayana. Ina mika mata saƙon gaisuwa a gare ta. Ina gaida yan uwana da abokan arziki na masu taya ni murnar aure na a ranar yau Lahadi. Ina mika saƙon gaisuwa a gare su. Ina mai mika godiya ta a gare su. Ina musu fatan alheri. Waɗanda ba su yi ba, Ubangiji Allah shi ba su abin yi. Waɗanda na azaba su da Allah ka hore musu abin da sun kai isa. Waɗanda na kama, Allah ka ƙara hore musu abin da sun kai isa sun kai. Muna albarkacin Allah da Alƙur'ani.
Ni sunana Bilyamin Alhaji Dan Bagga Mai Gumi. Ina farin cikin wannan gayyata da an kai, muna murna Na ɗaura auren Alhaji Abu Katako na Alhaji Abu Abu Alhaji Abu da Gimbiya Zainabu Muhammad Ɗanbalki. Muna farin ciki, muna murna, kuma mu an manyan abokan ango muna farin ciki, muna murna. Da Abu da Abdu Karo da Badamasi da Lirwanu da Modi, muna farin ciki.
Sunana Lurwana Abubakar, babban yaron wanda ake ɗaura ma aure. Muna farin ciki da wannan rana da Allah ya gwada muna. Ina mai roƙon Allah shi ba su zama lafiya, mu kuma shi wuri muna abin da mun kai nan. Sannan baya ga haka, waɗanda ba su yi ba da waɗanda sun kai, Allah shi hore ma waɗanda ba su yi ba su yi, waɗanda kuma sun kai, Allah shi ba su zama lafiya.
Shiri na musamman kenan da ya duba akan sha'anin ɗaurin auren sarkin yamman masun Tsefe, Alhaji Abubakar Babangida na Alhaji Abu Mai Katako. Nuhu Abubakar Dambuwa a tashar Amhar TV da ke shafin yanar gizo na YouTube channel da kuma Facebook nake muku fatan alkhairi.